Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yadda aka nuna tasirin interfaith a cikin fim ɗin Jaani Dushman na India wanda aka yi a shekara ta 2002. Fim ɗin da ya nuna wato yanda haɗakar addinai guda uku, addinin Kiristanci, addinin Musulunci, addinin Hindu, in suka haɗa ƙarfi da ƙarfi za su iya karya ƙarfin wani zalunci wanda ɗaya daga cikin addinan wataƙila ba zai iya ba a yanda suke faɗi a kafircinsu. Sannan kuma suna so su yi amfani da wannan damar ne domin wato wai jan hankali na wato mabiya addinin Hindu, Musulmai, Kiristoci su samu haɗin kai, wanda wannan shine hakikanin manufar interfaith. To hakikanin gaskiya na zaɓi in yi tsokaci akan wannan ne saboda fituntunin interfaith a irin wannan lokacin da zaɓe ke karatowa, wanda siyasa ta addini take tasiri, kuma ake kiran mutane ga cewa a daina duba tasirin addini wajen zaɓe, domin zaɓar shugaba na gari kawai shine ba duba da hakikanin addininsa ba, domin aka samu musulmi wanda yake nagari, hakan shi aka fi so, Kirista na gari hakan aka fi so. Amma wannan musulmi ne ba na gari ba, bai kamata ya shugabance mu ba. Wannan Kirista ne ba na gari ba, bai kamata ya shugabance mu ba. To fa wannan kiran wajibi ne a wayewa da mutane kai cewa game da zamantakewa ne, ba game da addini ba. Interfaith wani abu ne da aka gina tun farko cewa me an yaudari tunanin mutane cewa a samu sassauci da taƙarubi tsakanin wato mabiya addinai, misali musulmi da Kirista da ma wanda ba musulmi ba, su haɗa kai domin ciyar da ƙasar su gaba ko su zauna lafiya. To wannan in wannan ma'ana ita ce ma'anar interfaith, ba aibu a cikin taimakekeniya da juna tsakanin makwabtan juna, ko da addinin su masha bamban ne, domin ganin sun zama zaman lafiya da aminci a tsakaninsu. To amma ko ta ɓanna da ke cikin hakan shine ƙoƙarin jan mutane kuma zuwa ga nuna wahdatul adyan, cewa addini ɗaya ne. Addini ɗaya ne ta yadda za a ɗauka cewa da Musulunci da Kiristanci da ainihin Hindu da sauran addinai na bautar gumaka, bautar rana da wata da bautar wuta, duka suna koma ne ga ma'ana guda ɗaya, ta yadda kowanne yana da tasiri. Wannan shine hakikanin kafirci wanda ke ƙarƙashin wannan aƙida ta interfaith. Daga nan da musulmi ya yarda cewa Kiristanci gaskiya ne, Hindu gaskiya ne, kamar da Musulunci yake gaskiya, ya kafirta. Kuma wannan shine abin da masu yada interfaith suke so su kai mutane garas, wato kai da cewa yanda Musulunci yake da tasiri, Kiristanci ma haka, haka Hindu ma, duka gaskiya suke bi. To wannan shine ɓannar da ake so a kai mutane. To wannan fim da aka yi na Jaani Dushman wanda aka yi a shekara 2002, abin da ake nuna kenan. Tun muna yara, shekara ta 2002, an nuna wasu ɗaliban jami'a suna rayuwa tare da juna, duk sun zama ƙawaye. Akwai wata mace ɗaliba ce ta zo wani waje ɗan daji daji, ta haɗu da wani mutum wanda maciji ne, yake kirarin cewa shi da ita miji da mata ne shekaru 500 da suka gabata, inda ya mutu a ta mutu kai. Boka ya ce za ta dawo a wani zamani nan da shekaru 25, zamani yana da hatsari, yana da kere-kere. Da haka bokan zai saka ruhinsa a cikin kogon wata bishiya, zai dawo a lokacin. Idan ya dawo a lokacin, zai tadda hatsari a wannan lokacin, kuma za ta dawo, kuma za ta su haɗu da wata jarrabawa ko wani bala'i zai same su, da yanda shine zai ainihin ɗauki fansar wannan abin, amma ba zai nasara ba, dole sai in an tsafa shi zai iya zama abin da ya dama. Shine bokan ya tsafa shi, ya saka shi a cikin kogon bishiya. Ƙarshe bayan an haife ta, ta zama ɗalibar jami'a, sai ya dawo a bisa aƙidar Indiya ta raja'a, wacce wasu cikin Shi'a suke girmamawa, domin an samu matsala wasu cikin Indiya, Hindu, a mabiya addinin Shi'a sun ɗauko na aƙidar ta Hindu, shine wai in an mutu za a dawo. Har suna cewa ai akwai lokacin da za a wato sai na Abubakar da Umar za su dawo, wato Sayyidina Ali zai tashe su yi musu bulala akan ƙwace masa mulki. Wannan ƙaryayyaki ne da suke zuwa a littafan su. Da haka babu raja'a a addinin Musulunci, duk wanda ya mutu ya mutu kenan. To mabiya addinin Hindu suna da wannan fikira ta raja'a, shine addinin an mutu za a sake haihuwar mutum. Da haka an ce masa za a sake haihuwar ta, shine aka saka ruhinsa a kogon koka, sannan aka tsafa shi ta yadda zai iya zama komai, duk da kasancewarsa maciji, yana iya zama mutum, yana iya zama ko ma menene ya niyya, yana iya yin abin da ya ga dama bayan an tsafa shi. To bayan ta zama ɗalibar jami'a, sun haɗu da ita, ƙarshe kuma sai gashi an mata fyaɗe bayan suna gudanar da rayuwa. Kuma daga cikin wanda suka yi faɗan ɗaliban wannan makaranta ne, kuma suka yi waya suka nuna cewa kamar da yawun dukkan waɗanda suke ɗalibansu ne, 'yan group ɗinsu, aka gayyace ta wajen wannan taro da ba kowa a gun, kawai hall ne da ba kowa a wajen. Sannan suka mata fyaɗe. Ƙarshe sai ta ɗauka cewa duk waɗannan ɗaliban ne suka kashe ta. Shi kuma a lokacin macijin ya zo a matsayin mutum, sai take masa bayanin cewa abokanta ne na jami'a, kai ba kowa ya kashe su gaba ɗaya. Tun daga nan yake ta kashe su bayan ɗaya. Bayan an gano cewa wannan wani abu ne da yake kisa wanda yake ba mutum ba, wani abu ne na aljanintaka, sai suka fara neman mafita. To sai aka nuna ga wani malami nan kamar shine principal na wannan jami'a da suke, Sun je sun kai masa kukan abin. Ƙarshe dai ya gano cewa ita da take yi fatalwa suke haɗa kai da wancan maciji mijinta suke ainihin kashe mutane. Abin da ke so in kai gare shi shine wannan malami principal ya ba su wasu layu wanda kuke gani a cikin wannan hoton. Waɗannan layu a jiki an rubuta alamomin interfaith, alamar addini uku aka rubuta. In muka duba za mu ga sunan Allah ƙarara in Arabic word. Mun gani Arabic text ne, gashi nan a tsakiya an rubuta Allah, wanda daga sama ɓangaren hagu ga alamar cross nan an gicciya shi. To in ka koma kuma daga ɓangaren dama da ƙasa kusa da sunan Allah nan kuma alamar Om ce, alamar Hindu, alamar Om ta addinin Hindu.
Daga sama zuwa
Waɗannan alamu guda uku da suka haɗa a cikin wannan laya, sai aka nuna cewa shine tasiri da wannan aljani, wannan mutum wanda yake maciji ne dai, kamar aljani ne maciji wanda yake iya zama mutum ya rikida, ba zai iya tasiri akan duk wanda yake rataye da wannan laya ba. To abin da nake so haska mana shine ta yaya aka wannan laya aka nuna tasirinta. Shine duk waɗanda ake kashewa a fim ɗin, sai a nuna cewa idan ya zo zai kashe su, in ya ga wannan layar yana guduwa, ba iya tasiri. Sai aka nuna wannan mutum wanda ya ɗaga laya, shi kuma ai bai yarda da addini ba, shi bai ma yadda akwai wani addini ba, shi pagan ne, bai yarda da kowane irin addini ba. Sai aka ce to gashi nan matarsa tana ƙoƙarin rataya masa wannan laya, ya ƙi yadda. To a lokacin shi kuma wannan alshedanin aljani wanda kuke gani gashi na baƙaƙen kai a cikin mota ya zo zai kaɗe shi. To amma jira yake su rabu, tana ƙoƙarin rataya mai sarƙar, ƙarshe zo zai kaɗe shi, dai fahimci cewa ko kuma kafin ya zo ya tunkuɗe ta, sai sarƙa ta maƙale a jikin agogonsa, sai mota ta rabe gida biyu. Daga nan sai gane tasirin ita wannan sarƙa, sai ya yadda ya kuma gamsu da ainihin amfaninta. To ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani wannan fim kai tsaye ƙarara yana nuna tasirin addinai ne, yana nuna tasirin wato waɗannan addinai guda uku, kuma yana so ya nuna cewa Kiristanci gaskiya ne, Hindu gaskiya ne, kamar da Musulunci yake gaskiya. Dan daga shi wanda ta alama ta addinin tana korar wani shaidani wanda ba za su iya faɗa da shi ba. Wataƙila ɗaiɗaikun addinan ba za su iya tasiri ba sai sun haɗa ƙarfi da ƙarfe. To abin da nake so in haska mana shine wannan yana tona asirin abin da ke cikin aƙidar interfaith, shine kiran mutane zuwa ga me? Kiran mutane zuwa ga yadda da cewa addinai guda ɗaya ne. Ba zai taɓa yiwa addinai mabambanta, wannan yana kira zuwa ga bautar wani Allah, wancan ma haka, wannan kuma yana kira zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, a ce sun zama ɗaya, ba zai yiwu ba. Allah baya saukar da addinai mabambanta. Iya abin da za a ce shine ya kamata a wayar da kan mabiya addinai da yawa cewa wannan addinin naku ba shine asalin addinin da Allah ya sauka muku, musamman waɗannan addinan guda biyu, ko mu ce guda uku, Yahudanci, Kiristanci da kuma Hindu. Duk waɗannan addinai an gurɓata su. Hatta addinin Hindu, daidai da maganganun Zakir Naik, wato wani abu ne na za mu ce kamar addini da aka ya samo asali daga Musulunci. Ba ina nufin ita bautar gumakan ko Hindun ba. A Dr. Zakir Naik a cikin maganganunsa yana nuna musu cewa wannan addinin nasu, kamar da Kiristanci wani addini da Allah ya saukar, wasu suka zo suka gurɓata, to kamar yana nuna cewa wannan addinin nasu na Hindu ba shine asalin addinin su ba. Asalin addinin su wanda magabatan suka dora su akai da abin da littafan su, manyan littafan su suke nunawa, shine me? Wato bautar Allah shi kadai. Akwai abin da suke Brahman. Wannan Brahman a cikin addinin Hindu suna fassara shi da kamar wato wani abin, wato wanda yake shi shi kadai, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ko ba shi da siffofi irin na abin halitta, wanda hakan yana koma ne ga me? Ma'anar Allah subhanahu wataala. Wannan Brahman shine hakikanin abin bauta, shi kadai za a bauta ba wani ba. Wannan shine asalin abin da mabiya addinin Hindu tun farko magabatan su suke akai, haka littafan su suka nuna. To abin da Dr. Zakir Naik ya nuna musu, kamar yadda addinin Kiristanci addini ne asalinsa na bauta Allah shi kaɗai, daga baya aka gurɓata aka jingina ga bautar Annabi Isa, aka wa Allah kishiya. Haka addinin Yahudanci babu bautar Uzairu, daga baya Yahuda suka gurɓata suka ce dan Allah ne. To haka shi ma addinin Hindu.
Wannan ya nuna cewa da'awar annaba ta je musu, kamar yadda Allah ya ce: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa yajtanibu at-taghut." Mun aika da manzanni a cikin kowace al'umma, kowace al'umma mun aika mata manzo yana ce mata ku bauta Allah ku nisanci ɗagutu. Hakan ya nuna cewa akwai annabawa ko wani annabi wanda ya shiga Indiya ko ya taso a ƙasar ya karantar da su addini tun gabanin aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a littafinsa ya yi bishara da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi Musa da Isa suka yi bishara da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kafin lokacin mutane da bid'o'insu suka jirkita, suka bata, suka saka ƙaryayyaki, sai addini na asali wanda annaba suka zo da shi ya bata. Sai ake zaton wannan addinin Hindu din na bautar gumaka shine asalin addinin su iyaye da kakanni, a alhalin asali wani addini ne wanda annabawa suka yi kiran mutane zuwa garas, amma aka jirkita.
Wannan Brahman da suke faɗi asali Allah ne. Allah ne wanda ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, wanda ya halicci kowa, wanda shi kaɗai ake bautawa. Bayan ya tabbatar musu da wannan suna, sai yake kawo wasu littattafan Hindu waɗanda a cikin littattafan an yi hani da bautar gumaka, domin suna cewa shi Allah ba shi da siffofi irin na ababen hal, ba shi da siffofi, haka littattafan suke faɗa. Suna cewa ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, wanda hakan yake nufin Shi ba zai yi a gan shi ba, ba zai yi a taba shi ba. Kaga kenan asalan Allah subhanahu wataala shine siffofinsa ba su dace da na ababen halitta, kuma shine wanda ba a gani, wanda ba a tabawa. Sannan gashi a littafin Zakir Naik yana kawo chaptoci da verses da suke tabbatar da cewa ai ba a bauta gumaka, kada a bauta kowa sai Brahman ɗin nan, shi kuma ba gunki ba ne, shi ba zati ne wanda za a taba ba. Wannan shine abin da Dr. Zakir Naik yake ta ƙoƙarin tabbatar musu. To bayan wannan yayi ƙoƙarin tabbatar musu da cewa, bayan tabbatar da cewa Brahman ɗin nan Allah ne a ciki, hatta a littafan su gumakan da suke bauta kirkirar su aka yi, kuma littafan su sun hana haka. Sai kuma yake ƙoƙarin ya kawo musu hujjoji a cikin littafan su da suke bishara da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani abin mamaki, a cikin littafin akwai inda ma aka ambaci sunayen manzon Allah karara. Misali, a cikin littafin su mai suna Vedas an yi bishara da zuwan wani wanda suke cewa Narashansa. Narashansa ɗin nan, fassararsa a yaran su yana koma ne ga ma'anar Ahmad, wato Shayabo. Dr. Zakir yana lazamta musu cewa me wannan Narashansa da ake faɗa Annabi Muhammad, domin a Qur'ani ma ya ce wa bashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, min ba'di ismuhu Ahmad. Kaga kenan Annabi Muhammad ne. Hatta a littafin Hindu, tsohon littafi kafin aiko da Annabi Muhammad, akwai sunansa a cikin littafin su. Haka zalika a wani littafin su mai suna Bhavishya Purana, a cikin Bhavishya Purana an ma ambaci sunan Annabi Muhammad da yaren Larabci din, kamar da a cikin wani littafi wanda shine mafi girman littafin addinin Hindu da suke kaddasawa, tsohon littafin su ne wanda ba a jirkita wasu abubuwan ba, domin sauran sun yi ƙoƙari sun ɓoye musu ne. Kamar da a cikin Bible da Zakir nake zaƙulo abubuwa, to anan ba zaƙulo abubuwa. A cikin Bhavishya Purana ya kawo sura da aya a cikin wannan littafi nasu wanda ya ce wani mutum mai karantarwa mai daraja zai zo daga ƙasar waje, yankin hamada. Mai ƙasar waje ma'ana ba cikin addinin, ba cikin ƙabilar Indiyawa yake ba. Zai zo ƙasar waje, ma'ana zai zo daga wata ƙasa ta daban, zai zo daga yankin hamada, yankin Sahara. Ina ne? Shine jazirar Larabawa. Sunansa Muhammad. Muhammad, Muhammad yana daidai da Muhammad a Larabci. Sunansa Muhammad daidai yake da Muhammad a Larabci. Zai zo tare da sahabbansa, zai tsarkake duniya daga datti na zunubi, zai tsarkake duniya daga zalunci. Daga cikin siffofinsa yana tsaye da gemu, da shi da sahabbansa suna umarni da yin shayi, suna yin umarni da ainihin wato yin kira zuwa ga bauta. Me umarni da kira zuwa ga bauta? Shine kiran sallah. To wannan duka ya zo a cikin wannan littafi mai suna Bhavishya Purana, wanda karara ana ambaton sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Haka zalika Dr. Zakir Naik yana ƙoƙarin nuna musu hatta watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo a cikin littafin suna addinin Hindu. A cikin wani littafin su mai suna Kalki Purana. A cikin Kalki Purana an ambaci wani wata da ake kira da suna Medab Masi, cewa a wannan watan 15 ga wannan watan, lokacin hasken wata, za a haifi Kalki Avatar. Wannan Kalki Avatar ɗin, wato fassararsa shine wani mai ceto wanda zai tsarkake duniya daga dattin zunubi, wanda yake zai zama shugaba na koli, wanda babu shugaba, kowa na ƙarƙashin sa, wanda fassarar hakan yana koma ne ga shugaban halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wani annabi a bayansa. To a cikin wannan littafi mai suna Kalki Purana sai aka ambaci cewa za a haife shi a wannan wata mai suna Medab Masi, lokacin hasken wata, 15 ga wata. To da Zakir Naik sai lissafa, ya calculating, ya gano ya zo daidai da tsakanin watan May zuwa June. May zuwa June, irin wannan watan da muke ciki, tsakanin May zuwa June. Da ya buga a lokacin a lissafi ya kama zai daidai da 12 ga watan Rabi'ul Awwal a wannan watan, a wannan lokacin. Allahu akbar! Wannan abu ne babba wanda Dr. Zakir Naik yana ɗaya daga cikin mujaddidai wanda suka jaddada addinin Musulunci a wannan karnin, ya zaƙulo musu, ya tabbatar musu da cewa hatta a littafin su, bayan ambatan sunan Annabi Muhammad karara, bayan ambatan wato siffofinsa karara, an kuma ambaci hatta watan da za a haife shi. Haka Dr. Zakir Naik ya talizamta musu gaskiya. Wannan ya janyo mabiya addinin Hindu da dama sun musulunta. To abin da nake so in kai gare shi shine, idan inda a ce in interfaith za a zo a tattauna ne, ma'ana interfaith dialogue, tattaunawa ce ta addinai don a gane cewa wancan addinin ba gaskiya ba ne, ko kuma asalin wancan addinin shi ma kira ne zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, wasu mutane ne suka jirkita, suka ƙirƙiro ƙaryayyaki, suka sa suka batar da ku. Mu musulmi mu za mu da labarin yadda ake jirkita addini, domin mun ga aya, musamman a wannan lokacin. Mun ga yadda muka taso a ƙasar nan ana sallah, ana azumi, ana zakka, ana bautar Allah shi kaɗai. Rana ɗaya wasu suka zo suke cewa in Yesu ne Allah. Da yaudarar san waliyai aka riƙa jan su har suka suna cewa shi suke bauta. Kun ji wani ma shi dan ante ce yake bauta. To yanda kuga an gurɓata addini daga wasa wasa, daga biɗa, abin yana girma sai fada shirka. Tun daga faɗuwar shirkar kiran sunan wani in za a faɗi, sai aka dama ake cewa wane ne Allah. To haka ce ta shiga cikin addinin Hindu tun asali aka ƙirƙiro wani addini na bautar gumaka. Babu bautar gumaka asali addinin su. Suna bauta Brahman ɗin nan, wanda shine wanda ya halicci komai, wanda ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ko ba a ganin sa, ba a taɓa shi.
Subhanahu wata'ala. Wannan ya nuna cewa shine Allah subhanahu wata'ala, amma sai aka gurɓata musu, aka musu bautar gumaka. Kuma asali waɗanda suka ƙirƙiro musu sun ƙirƙiro su ne da sunan wai za su ke kallon wannan a matsayin alama ta shi wannan Brahman ɗin, sai su riƙa samun ƙarfin gwiwa wajen bauta, wanda haka mutanen Annabi Nuhu suka ƙirƙiro gumakan waɗannan mutanen da suka mutu, ya Musa ya Nasara, suka fara bautar su. To da haka da haka sai suka dawo kuma bautar wasu salihai, dan da wani mutumin kirki in ya mutu sai su ƙirƙirar masa gunki, sai su riƙa bauta masa. Da haka da haka har ta zo ana a India ana iya bautar gumaka, kare, ana iya bautar bera, ana bautar jaki, ana bautar saniya, har al'aura suna bautawa saboda bata. To kaga kenan inda a ce interfaith dialogue shine addinai su tattauna don fahimtar wannan bayyana ƙaryar da ke cikin wasu addinai cewa an jirkita, kuma wannan sunan da kuka raɗawa addinin ba shine asalin addinin ba, ga asalin addinin hatta littafin ku kuka burkiɗa, da ku zo kuma haɗa kan addinin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shine addinin gaskiya, sai a ce ma'ana ce mai kyau. To amma ɓannar da take ciki shine yadda da cewa duka da mai bautar gumaka da mai bautar cross da mai bautar rana da wata da wanda yake bauta Allah mahalicci wanda halicci komai, duka abu ɗaya ne, kuma kowanne yana tasiri, kuma kowanne akan gaskiya yake. Wannan shine ɓannar da take cikin interfaith. Shi yasa malamai suka yi ca akan Nura Khalid a lokacin da ya zo yake kira zuwa ga wacce interfaith, wacce ma'anarta da farko shine kamar zaman lafiya tsakanin musulmi da kirista, ƙarshe sai a buge zuwa ga cewa kiristanci gaskiya ne kamar da musulunci gaskiya ne. Mabiyin Hindu zai shiga aljanna, musulmi zai shiga aljanna, tare da cewa wa'ancan gumaka suke bauta, wannan kuma cross suke bautawa. Babban malamin addinin musulunci, Professor Umar Sani Musa Rijiyar Lemo hafizahullah, ya yi bayani mai gamsarwa game da hatsarin interfaith da hakikanin ma'anar abin da ne bayani a yanzu, cewa interfaith wani abu ne da yake kunshe da tsakanin ƙarya da gaskiya, wanda yake tafiya sannu sannu ya kai mutum ga kafirci, daga ma'ana mai kyau ta zaman lafiya zuwa ga ma'anar wahdatul adiyan, yadda da cewa kowane addini gaskiya ne. Bari mu kalli zancen Professor hafizahullah.
Sun yafe musu. To daga lokacin ne wannan interfaith dialogue aka fara kafata, kuma sun yi ƙoƙarin janyo sauran ƙungiyoyi na Kiristoci, Orthodox da Protestant, wanda an san cewa dukkan su ƙungiyoyi ne, wasu ma ba sa ganin ɗaya ɓangaren musulmai. Saboda haka sun yi ƙoƙarin jawo su ƙarƙashin wannan interfaith dialogue ɗin domin a tafi abu kan abu guda ɗaya, a kusanto da fahimta. To a lokacin ne aka jawo musulmi ciki. Don haka shi interfaith dialogue da ake ta magana, asali ƙirƙirarsa Catholic su suka ƙirƙire shi. Saboda haka kuma su suka zauna suka sanya literature ɗinsa, adabiyat ɗinsa, duk su suka rubuta, da ƙa'idojinsa da abubuwan da ya kamata a yi. Da yawa daga cikin musulmi, ko an samu wasu daga cikin musulmi sun kai kansu domin su wakilci musulunci a wannan forum ɗin, domin an ce za a tattauna. Galibi abubuwan da ake tattaunawa, ana cewa za a tattauna abubuwan da suke common issues ne, za a tattauna abubuwan da duka mu mun yarda da su. Saboda haka za a tattauna abubuwa ne da ka yarda da shi, na yarda da shi, a ajiye abubuwan da muke da saɓani a kai. Wannan shine asalin tushen abin da aka za mu aje dukkan wani saɓani. Abin da ka yarda da shi ka je ka ci gaba da nima in ci da gaba da mu ɗauko wasu abubuwa da mu muka yarda, kowa ya yarda da su, mu tattauna a kai. Mun yarda da yancin ɗan adam, mun yarda da equality, kowa da kowa daidai ne, mun yarda da justice, adalci, mun yarda da humanity, mutuntaka, mun yarda irin waɗannan kalmomi masu faɗin gaske. Saboda haka a kansu ne ake haɗuwa a tattauna. To a cikin irin tattaunawa, waɗanda suka shiga daga cikin musulmi suna san cewa za su iya samun wani abu, tun da sauran addinai an yarda da su a matsayin addinai. To suna son watakila za a yarda cewa annabi ma manzan Allah ne kuma saƙonsa sahihi ne, amma sun rasa samun wannan. Har zuwa yanzu ba su yadda sun yi yadda cewa annabi manzan Allah ba ne, kuma abin da ya zo da shi saƙo ne daga Allah. Wanda har ma daga wasu wanda suke wakiltar musulmi a tarurrukan da aka riƙa a duniya su riƙa yin fusata, su fita daga taron, su ce ma za su daina zuwa wannan taron tunda bai da wani amfani. Kowa an yarda da addinin sa, mu a ce ba za a yarda da namu ba. To abin da aqida ta inhizamiya cewa a tunda yamma su suke da ƙarfi, su suke da fawa ta arziki, ta soja, ta abin nan, saboda haka shi mai rauni ƙoƙari yake duk wani abu da za su kawo a ce a gayyace shi, shi ma a gan shi a gurin, shine kawai ya shigo da mu. Amma kaka ce wai wani abu za mu tsinana a ciki, ba wani abu da musulmi zai tsinana a cikin interfaith. Wannan gaskiyar lamari kenan. Ba daidai ba ne ka ce duk wanda ya shiga ciki ya yarda cewa addinai ɗaya ne. Ba haka ba ne. Akwai waccan aƙida ta gamewa, amma ita kanta wannan mataki ne na a sa ka ka daina kishin musulunci.
Tunda har ta kai an yi tattaunawa, an kai ga cimma cewa a daina kiran juna zuwa ga addinin juna, duk da cewa wani sharaɗi da su ma ba su yarda da shi, tun daga 'yan mishan nan kullum shigowa suke ƙasashen Afirka da ƙasashen Asiya da sauransu, suna shiga ƙauyuka, suna kaiwa taimako, suna kiran mutane zuwa ga addininsu. To kai an ce ka dakata, tun haka ba zama ba ne na a tattauna a ce wane ke da gaskiya, a yadda da gaskiyarsa, wane ba da gaskiya abin nan. Allah subhanahu wataala ya kira zuwa ga a tattauna. Saboda haka shi tattaunawar tsakanin addinai wani abu ne mai kyau, tunda asalinsa annabawa duk abin da suka yi kenan. Allah ya ce a zauna a tattauna, wala tujadilu ahlul kitab illa billati hi ahsan illa allazina zalamu minhum. Saboda haka akwai wannan, Allah ya ce qul ta'alu ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Allah ya ce qul ka ce ya ahlul kitabi, ya ku ahlul kitabi, ta'alu, duk ku zo mu haɗu, ila kalimatin sawa, mu haɗu akan wata kalma guda ɗaya, mu da ku guda ɗaya, duk ku zo mu haɗu. Wannan shine interfaith na gaskiya, interfaith dialogue na gaskiya. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, mu daina bautar kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kada mu haɗa komai ko mu haɗa kowa da shi, wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada wasu daga cikin mu su riƙa ɗaukan wasu iyayen giji suna bauta musu ba Allah ba. In sun yarda da wannan shikenan, sai a zo a tattauna akan waɗannan ka'idojin. In ba su yarda da shi ba, to ka ce mu ku shaida mu musulmi ne. Wannan shine abin da ake cewa interface na gaskiya wanda annabawa duka suka yi. Akan wannan babu wata ƙungiya ta interface ko wata center ta interface da take gudanar da interface akan wannan, babu ita, babu ita. Akwai kuma wani abin da tattaunawa ce ta zamantakewa, abin da ya shafi duniya kawai, ba faith ba, abin da ya shafi wata matsala ta zamantakewa wanda ake cewa peaceful coexistence, mu zauna tare zaman lafiya. Wannan da Larabci suna cewa at-ta'ayush silmi. Wannan ba shine interfaith dialogue ba, ba shine interfaith debate ba. Wannan abu ne da ya shafi rayuwa tamu ta duniya. Muna da matsalar wuta a yankinmu, muna da matsalar ruwa, muna da matsalar tsaro. Gurin ya hada da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa yana cikin wannan matsalar. Mu zo mu tattauna yadda za mu samu ruwa, yadda za mu samu tsaro, yadda wannan babu laifi. Amma wannan an kukula ai ba faith ba ne, ba magana faith ba ake yi, magana ce ta rayuwa, kuma kowaye zaka tattauna da shi akan haka. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da Yahuda wanda ya zo ya samu a duniya, a abin a Madina, ya zo ya zauna da su lafiya, ya aka saka takardar da za a zauna lafiya, sai da suka karya doka ne sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su. Kuma wannan shine ya kamata a samu a ko'ina inda za a samu musulmi da wanda ba musulmi ba. Tarihin musulunci ya nuna cewa an samu gamayyar zamantakewa da wanda suke musulmi da wanda suke musulmi ba. Amma kuma wannan zamantakewa tana nufin kyautata wa juna, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah baya hana ku game da waɗanda ba su yaƙe ku ba akan addinin ku, ba su kore ku daga gidaddajin ku ba, ku yi musu alheri, ku kyautata musu, ku yi musu adalci. Allah shi ya ba da wannan ka'ida ta zamantakewa mai kyau tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, cewa a zauna a kyautata wa juna. Amma shi kyautata wa juna ba shi yake nuna cewa in saki nawa addinin ba ko in tilasta ka ka saki naka. Nawa addinin na zan ci gaba da riƙe shi, kuma zan ci gaba da karantar da addini na, kuma akan addini na din duk abin da ya kawo zan yada shi. Wannan shine interface da ake abin nan, shine zamantakewa, peaceful coexistence da ake magana. Wannan shine a samu zamantakewa ta zaman lafiya. Albirru wal ihsan, kyautatawa ga wanda ba musulmi ba, ba shi yake nuna cewa addinin naka kuma zaka sake shi ba. Saboda haka yawanci Abinda yau ake kira interfaith dialogue, ko dai ka samu magana ce ta tattauna sha'anin duniya kawai, amma an ba shi sunan interfaith dialogue. Wannan ba interfaith dialogue ba ne, a kira shi wannan negotiation ko wani abu irin wannan. Wata tattauna ce da kowa ma za ka yi. Sai kuma waɗanda su kuma suka zarme a ciki, suka yarda da abin da waɗancan suka gina interfaith ɗin a kai, na cewa a daina da'awa, tunda shi interfaith ɗin ka daina kira zuwa ga addininka, mu yarda da wasu abubuwa mushtaraka, common tsakaninmu. To wanda ya yarda da wannan, kaga ya zubar da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen." Wannan ita ce hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai kira zuwa ga musulunci, to ba ta hanyar interfaith zai yi ba, zai dawo ya kafa mimbarin sai kira mutane, ko yayi irin tattaunawa, interfaith debate, irin wanda su Deedat suka yi, inda za su zo su faɗi kuskuren kurakuran da suke cikin wannan addini, kuma a samu da yawa sun musulunta. Asali su Catholic Church ba su ƙirƙiro da wannan interfaith ba sai ganin irin baya da suka ci. Kamar yadda aka sani, tun daga boran da aka yi saura Faransiya, ya zanto al'ummar yammacin duniya sun ainihin watsar da sha'anin coci, sun zubar da su, saboda sun yi wata rayuwa a Middle Age ɗin, sun rayu a ƙarƙashin mulkin mallaka na malaman coci. Halal shine abin da suka halatta, haram shine abin da suka haramta. An daina maganar abin da ya zo a cikin littafi mai tsarki, abin da su suka gani. Saboda haka suka shiga bautar da mutane. Lokacin da aka yi bore na neman yanci, na neman daidaito, na neman adalci, sai zanto an zo da aƙidar secularism, secular system, cewa ba za a shigar da addini cikin harkar siyasa ba. Saboda haka tun daga lokacin aka ture malaman coci guri guda, ya zama na ba a damawa da su a harkar mulkin jama'a, bayan kuma da su ne komai yake hannunsu. Saboda haka aka ture su guri guda. Ta haka addinin ya ta ci baya, musulunci kuma ya taso da ƙarfi, yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa. Saboda mai za su yi su da martabar su shine su jawo musulmin su ma a daƙile su, su daina da'awar. Saboda haka kai ba kai ka ci riba ba yayin da ka shiga ƙarƙashin wannan mazallar, kai baka ci riba ba, tunda addinin ka ba shi kake yadawa ba. Ba wanda yake zuwa wannan gurin taron wai ya tashi ya yi bayanin aƙida ta musulunci, ya faɗi abin da yake ya saba mata a cikin sauran aƙidu, babu. Sai dai a sha lemu, a sha Coca Cola, a sha abin da sauransu. Sai dai abin da muke so mu jaddadawa jama'a, da yawa daga cikin matasa wasu sun ɗauka duk wanda aka ce wannan yana interfaith to ya yarda a gwama addinai, saboda haka ya kafirta. Wannan ba gaskiya ba ne. Akwai da yawa waɗanda su dai wannan maganar zamantakewa ita ce ta kwashe su, a zauna lafiya, a daina rigingimu. Wasu kuma suna zuwa da inhizamiya, wato sun rushe daga ciki, saboda haka suna zuwa kamar za su ba wa musulunci kariya. Ana tuhumar musulunci shine addinin ta'addanci, addinin shan jini, addinin rashin zaman lafiya, addinin kaza, addinin da yake wulaƙanta mata, yake kaza. To bari su je gaban waɗannan su kare musulunci, sai su nuna wa musulmi cewa a musulunci ba haka yake ba. To ba su san cewa, ko ma sun sani sun manta, ba zan ce ba sani ba. Su waɗanda suke gaban su kana ƙoƙarin ka nuna musu addinin musulunci ya zo da girmama mata, ya zo da kaza, ya zo da kaza, abinda suke yi na tuhumar addinin musulunci ai da gangan suke yi, ba wani abin da suka gina shi akan haƙa'iq ba, ba fact ne gare su ba, abu ne da suka gina shi akan zalunci. Saboda wanda yake maka ƙazafi ne kake ƙoƙarin wai ka nuna masa gaskiya, wanda daman ya san ta, ba wai bai san ta ba. Saboda ka fito ka gaya wa mutane kawai, ka manta da wannan sha'ani. Saboda ka kira na ga ƴan uwa matasa, a daina cewa duk wanda ya yarda da interfaith to kafiri ne, ko ya yarda cewa duk addinai gaskiya ne. Ba haka ba ne. Lalle kam wannan yadda tafiyar ta taso, ga duk wanda ya karanta kafuwar shi interfaith dialogue ko interfaith wani abu daban, wannan za a san cewa daga Catholic Church ya fito, kuma su suka sanya tsarin sa, kuma har zuwa yanzu din su ne ogogin abin. Kuma duk inda aka kafa wannan zaka samu hiwar ne Ba na a tabbatar da wani gaskiya ba, kamar irin wanda annabawa suka yi ko Allah ya ce ta'alau, ba irin shi ba ne. Hiwar ne kawai na azamantakewa, don mun yarda kai mutum ne, ni mutum ne, kowa mutum ne. Mun yarda kai kana buƙatar adalci, ina buƙatar adalci. Mun yarda mu zama daidai wa daida. Mun shine akan abubuwan da ake tattauna. Kaga wannan ba shine abin da ake so musulmi ya bata lokacin sa kai ba. Mu musulunci da duk wani abin da muke buƙata muna da shi, kuma muna da inda muke tallata shi. Ba buƙatar sai mun shigo ƙarƙashin wani yana mana jagoranci wanda shi ko ba wannan ne manufarsa ba. Daga ƙarshe ina
Ce yan masu kallo, Allah muku rahama, ɗauka haɗa abin da na kawo muku na tallata interfaith a cikin fim ɗin Jani Dushman, wanda haka yake nufi cewa Kiristanci, Hindu, addinin Musulunci abu ɗaya ne, ko duk suna da tasiri in suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, wanda yake nufin kowa akan gaskiya yake. Da maganin Dr. Sani ta bayyana a gare ka, interfaith yaudara ce zuwa ga kafirci. Wajibi ne musulmi ya sa a ransa cewa babu wanda zai shiga aljanna sai musulmi. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana. Duk wanda ya kudurce cewa akwai wani abin bauta wanda ba Allah ba, to ya faɗa cikin waɗannan addinai da aka gurɓata, kuma su wutar jahannama. Wannan shine abin da Qur'ani ya gaya mana: innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Saboda haka mafita ga musulmi a yanzu shine riƙe tauhidi. Wannan lokacin da fitintunu suka yawa, kamar yadda in interfaith suke ƙoƙarin nuna cewa waɗannan addinai da akan gaskiya suke, yau mun fara fa zuwa matsayin da wani yana kallon yan fere na masu cewa shewa Allah ne kamar har yanzu musulmi.
Ya nuna ana iya waye gari idan malamai ba sa magana akan tauhidi, ba a tsoratar da mutane, za a koma bautar Inyas kamar yadda ake bautar gumaka a India. Zai iya yiwuwa gaba ɗaya yankin mu ya tashi da daga musulmai ya koma masu bautar Inyas in aka yi sakaci ba a tsoratarwa, domin su ma waɗancan da irin haka suka fara, Kiristoci duk da irin haka suka fara. Da haka yanda kasancewa wato yaɗa ɓanna ta mai ɓanna tana tasiri, to fa hana ɓannan ma yana tasiri. Amma yin shiru na masu gyara a lokacin da masu ɓanna suke ɓanna, to fa ɓanna za ta yi ta yaɗuwa, tana ta faɗaɗa. Shi sa idan Allah ya fushi ke halakar da mutane gaba ɗaya, da wanda yayi da wanda bai ba, in aka rasa masu hana ɓanna. Amma an samu masu hana ɓanna, Allah yana uzuri albarkacin wannan masu hana ɓanna ɗin. Da haka a yi da'awa, da'awa tana da tasiri.
Dole a wayawa da mutane kai. Duk wanda ya mutu akan bautar Inyas ko bautar shehu ko kiran wani Allah makamancin wannan, yana rataye hoto, yana sa hoto a gaba, to fa in ya mutu a haka ba shi da maraba da waɗannan masu bautar gumakan da masu bautar cross da masu bautar rana da wata. Da haka mu bawa tauhidi muhimmanci sama da komai. Duk wanda suke kallon karantar da tauhidi a matsayin kamar wato rashin zaman lafiya ne, su ne ba sa son zaman lafiya, don babu zaman lafiya a cikin bautar wani Allah. Zaman lafiya da haɗin kai shine bayi gaba ɗaya su haɗu su bauta wanda ya halicce su. Ma kai ka fi kama bautar wata, kai wancan ya kama bautar rana, wannan ya kirkiro gunki yana bauta mai, wannan ya ɗauki cross yana bauta, wannan yana bauta annabawa, wannan yana bauta waliyai. To wanne ne abin bauta na gaskiya a ciki? Sannan addinin wanne ne gaskiya? Wannan bai da abin bauta wancan ba, shi ma wancan bai da abin bauta wannan ba. Idan an zo an ce duka ababen bautar ɗaya ne, to kuma sun ci karo da juna, manufofin sun ci karo da juna, ayyukan sun ci karo da juna, yanda addinan suke nuna yana tasirin waɗannan ababen bauta sun ci karo da juna. Kaga tafka da warwara kenan, sai zama to duka addinai sun zama ƙarya. Dole ya zama akwai addini na gaskiya guda ɗaya wanda yake koma ga bautar wanda ya halicci kowa da komai, subhanahu wata'ala. Da haka musulmi ya riƙe addinin musulunci domin tsira ranar gobe alkiyama. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.